Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Wurinjo, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, wancan lokacin mun tsaya ne a inda Ummu ta bugawa Ummu Kulthum, mahaifiyar Amna, inda take ce mata Amna bata kyauta ba da take shan maganin hana haihuwa. Inda kuma buɗe bakin babar Amna ita ce ai ba laifi Amna ta ba saboda tana business ne, ina za ta iya haɗa business da haihuwa? Ba cewa ta ba za ta haihu kwata-kwata ba, amma za ta haihu. Inda daga ƙarshe suka yi sallama. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Babana tsayawa ya ji murya Abba, murmushi ya ɗora a saman fuskar shi sannan ya juyo. Na Abba. Abba ya ƙaraso tare da dafa kafaɗar shi ya ce, ka yi haƙuri kaji. Sannan ka sani duk wata shawarar da ka yanke, in har ba saki ba ne ko duka, ina bayan ka. Ka hukunta ta daidai laifinta, na san halinka ba za ka yi abu ba tare da tunani ba. Allah ya maka albarka. Murmushi mai kyau saki tare da cewa amin Abba, na gode. Kiran sallar magariba da ake yi ne a masallacin ƙofar gidansu ne sa su nufa wurin fulawoyi suka yi alwala. Daidai sun gama Hafiz ya fito, suka ranka ya zuwa masallaci dukansu. Da aka yi da zama ya ɗauki Alkur'ani ya fara karatu cikin nutsuwa. Ba shi ya motsa ba har sai da aka kira Isha ya addu'o'in shi, sannan ya miƙe aka gabatar da sallar Isha. Alhamdulillah, ya ji sauƙin damuwar shi sosai. Gida ya dawo ya ɗauki motar shi ba tare da ya shiga ciki ba ya fice. Tare da asibiti ya yi a hankali ya fakin a inda ake fakin ɗin motoci. Ɓangaren mata ya tafi. Kamar mai tsoron taka ƙasa haka yake tafiya har zuwa jikin windon ɗakin. Allah ya sa labulen a ɗan ɗage yake, hakan ya sa shi tsayuwa daga jikin ginin yana kallon ɗakin. Zaune take kan gado, hannunta da drip, an jingina mata fulo, tana shan kunu wanda ya tabbata Zara ce ta aiko mata da shi. A hankali take komai cikin nutsuwa. Ido ya kura mata, rigar ta safe ce a jikinta, sai dai yanzu kanta da hula, fuskarta ta yi fayau. Idonta kuwa har yanzu da alamun kuka. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke, ya jima sosai a wurin yana tsaye yana kallon ta kafin ya juya ya fice. Tunani yake yanda za a yi ta shiga harkar shi. Wani malalacin murmushi ya saki da ya tuna da maganar Zara. Tana farkawa kai ta fara tambaya, ta zaci kayi lakca yau. Da murmushin akan fuskar shi ya zaro wayar shi ya kira monitan class ɗin shi. Ya ce, ina so ka gaya wa abokan karatunka zan yi test gobe ƙarfe 8. Yana gama faɗa ya kashe wayar ya jefa ta gefen seat ɗin shi ya ci gaba da tuƙi cikin nishaɗi. Sai ƙarfe 8 Ahmad ya da asibitin, ya ci sa'a samun ta ido biyu tana zaune kawai akan gado. Tana ganin shi ta saki murmushi, shi ma murmushin ya sakar mata ya juya ya ja kujera ya zauna. Sannan Princess, ya jikin? Cikin murya irin ta marasa lafiya ta ce, ni kam na warke. Ya ce, Allah ko? Ko za mu gwada ya tsere ne yanda zan fahimci kin warke da kyau. Gwaro ido ce tana dariya ta ce, rufa min asiri. So kake ya yi min ƙarin jini yanzu kuma ba ruwa ba? Murmushi yayi yana kallon leda hannun shi ya ajiye yana cewa, ba kowa ne? Ta ce, a'a, mama tana waje ta je ɗaure plate ɗin da na ci abinci yanzu. Ya ce okay. Hira ya ci gaba da mata yana sa ta dariya har mama ta shigo. Sosai ta farin cikin ganin shi. Kamun lalle ya natsatsai da shi gaisa suka yi a mutunce sannan ya miƙe ya ce, sai da safe mama. Allah ya sauwaƙe. Ta ce, amin amin, mun gode. Hannu kawai ya ɗaga Nur Iman, ita ma ta ɗaga mishi ya juya ya tafi. Dauriya ce kawai yake yi, amma shi kaɗai ya san damuwar da yake ciki. Allah ya gani ba zai iya faɗa Nur Iman abin da maman shi ta faɗa saboda tana gadon asibiti, amma lokaci tafiya yake, in ya tuna ta ce nan da sati 2 baba ya ce ta turo, gani yake yi gara ya faɗa mata tun wuri ta gabatar da wani saurayin nata kafin lokaci ya ƙure. Amma kuma ta yaya tana gadon asibiti zai iya gaya mata? Yanzu dama ke Iman kina da saurayi irin wannan shine kika ɗaga hankalinki akan maganar mahaifinki? Cewar mama tana kallon Nur. Cikin jin kunya Nur ta ce, ai na faɗa mishi abin da baba ya ce. Cikin jin daɗi ta ce, masha Allah, na san sun je babanku ba zai sa bikin da nisa ba. Ki yi ki warke mu je gida mu fara gyara ki, kin ji ta?
Murmushi kawai Nur ta tana girgiza kai. Wayarta ta janyo ta kunna data. Ba ta cikin wasu group da yawa, haka ba ta da contact da yawa. Ta tabbatar a WhatsApp ɗin ma in ba Ahmad na nan ba, to shine yake ɗan ɗebe mata kewa, sai kuma Zara. Ganin sako a cikin group ɗinsu na school ne ya sa ta shiga ciki don ganin me aka turo. Wani irin faɗuwa gaban ta yi, Dr. Malaba ne zai yi test gobe, ta furta a fili cike da damuwa. To ya za ta yi? Bari dakta ya zo, ita kam za ta ce a sallame ta, ta warke. In ta yi missing ɗin test ɗin nan da matsala. Ƙara shigowa wani saƙon ya sa ta mai da hankali kan waya. Zara ce ta ce, mai mara lafiya ke yi a wannan lokacin a WhatsApp? Bata fuska ta tare da yin typing. Zara, kin ga abin da na gani kuwa a group? Yayan ki fa test zai yi gobe, ban san ya zan yi ba. Zara ta ce, haba dai. Nurci ta idanta ya ciko da hawaye, sai take ganin kamar da gayyaye hakan. Zara ce ta ce, karki daga hankalinki please bestie. Yanzu rubuta mishi sako zaki yi na baki da lafiya kafin ki shigo school din. Kafin shigo school din sai in biyo in karɓa in bawa class rep ya bashi, wataƙila in kin warke sai ya miki make up. Nur da ya cikin sanyin jiki ta ce, shikenan, nagode da shawararki, bari yanzu zan rubuta. Kallon mama ta yi ta ce, dan Allah mama, ina son yin rubutu a fefa, ya za a yi? Mama ta ce, to babanki ya ce min zai zo kafin ya wuce gida, bari in ce mishi ya sayo miki foolscap din tare da biro. Godiya Nur ta yi, mama ta kira shi da ƙeyar da zai sayo. Bayan ya kawo, ta nutsu ta rubuta leta ɗin cikin kyakkyawan handwriting ɗinta. Bayan ta gama ne ta naɗe ta adana. Wata nas ce ta shigo ta mata wasu allurai, nan take bacci ya ƙara kwashe ta. Wato ni zaka nuna wa iyakata ko Muhammad akan yarinyar da ba ta da tarbiyya da kamun kai kake neman yi min jayayya? To yayi kyau. Ina so ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni. Har abada, kana ji ko? Har abada ni mahaifiyarka ban amince ka auri yarinyar nan ba. Ko da bayan raina ka aure ta, to ban yafe maka ba. Ita ma yarinyar in asiri ta maka, zan je har gidansu in nuna mata kaina ta ganni da kyau. Wallahi na fi ƙarfin asirinta, ba dai zuri'ata ba. Amma da ce, mom, ki yi haƙuri please, wallahi zan rabu da ita, ba sai kin je gidansu ba. Abin da yasa har yanzu ma ban rabu da ita ba, ba ta da lafiya ne, tana asibiti, ba zan iya gaya mata a cikin yanayin da take ba. Insha Allahu. Kasa shi ta yi ta ce, na hutacce ka, zan gaya mata da kaina. Cikin sanyin murya ce, don Allah mom, tashi ka fice ka bani wuri. Mikewa ya jiki a sanye ya fice. Dole ba inda ya iya, yau in ya shiga wurin ta zai faɗa mata ta yi haƙuri ta nemi wani, shi kam an yi mishi iyaka da ita. Cikin nishadi ya yi test ɗin shi ya gama, test ɗin da ta ba su wahala. Magana idan ka yi fita za ka yi, sannan ya kawo masu sata amsa da yawa waɗanda ya cancelling ɗin test ɗin tasu. Bayan ya fita ne class rep ya bi shi har ofis ya bashi letter ɗin Imana kan ba ta da lafiya. Ba za ta samu damar zuwa ta rubuta ba. Karba kawai ya wuce abin shi. Kurawa handwriting ɗinta ido yana kallo na 'yan mintuna kafin ya fara karanta letter. Ta yi saƙon ne cikin hankali ba hayaniya sam, wanda hakan ya sa shi jin ba daɗin test ɗin da ya yi. Ya yi ne da gayya, amma shi a ganin shi hakan ne kaɗai hanyar da zai samu don yi mata tambayoyi akan rayuwarta. Buɗe briefcase ɗin shi ya yi, ya adana letter, sannan ya duba test ɗin. Yana cikin dubawa ne aka kira shi zuwa meeting. Miƙewa ya domin wucewa ɗakin taron. Ya san maganar ba ta wuce zuwa seminar. Shi baya son zuwa seminar nan. Da wannan sake-saken ne ya karasa aiko da magana ce za a tura shi Lagos, kuma shi aka wakilta ɗin. Tsaki ya ja, ya so cewa ba za shi ba, sai kuma ya tuna Abba. Wani tsakin ya kara ja, ya duba date ɗin ya ga ai gobe ne ma tafiyar, kuma kwana 3 zai yi. Ba tare da ya ce musu komai ba ya miƙe ya fice daga makarantar ma baki ɗaya. Bari yayi bari ya wuce kamfanin Abba, duk da Hafiz ne yake kan komai amma shi ma yana dubawa, balle kuma shi ne darakta na kamfanin gaba ɗaya. Ofis ɗin shi na nan, ofis ɗin shi ya zauna, aka shiga kawo mishi takardu. Duba ya fara yi ba bata lokaci sosai. Sannan bai bata lokaci sosai ba ya miƙe ya fice. Gida ya je ya kwanta, hankalin shi na kanta. Ko ta ji sauƙi sosai ko ta ci abinci.
Yana son kiran Zara ya tambaye ta ta kai musu abinci kuwa, amma baya so ta yi zargin wani abun. Ajiyar zuciya sauke ya miƙe yana kallon wayar shi da take ringin. Hamna ce tun jiya take kiran shi ya ki dagawa. Yau din ma silent ya sa waya ya jefa a kan gado, sannan ya fada domin yin wanka. Sannan ya fada ban ɗaki domin yin wanka. Abin da ya faru jiya shine ya faru yau, amma sai dai ido na biyu akasin jiya da bacci take yi bata ji komai ba. Yau kayan takaici har ummanta. Da farko ta ɗauka ta zo ne don duba jikinta har daɗi ya rufe ta, amma kuma sai jikinta ya sanyi ganin irin kallon da take jifanta da shi. Haka suka Saratu da Inna maganganu marasa daɗin ji suka dinga jifanta da shi na ɓatanci, wanda ko makiyinka ne ba za ka so ka ji ana mishi irin wannan cin mutuncin ba. Da Sauban ne ya shigo, duk da shigowar tashi bai sa sun daina maganganun su ba. Da mamaki yake kallon su, zai yi magana Inna ta carab ta ce, "Yawwa, Allah ya kaka likita. Gwajin ciki nake so a yi mata. Yawan ciki ne da ke na yawon karuwancin ki, sai Hafiz ya cire ki daga cikin 'ya'yan shi ya kora ki. Kin ji na faɗa miki ba za mu iya ci gaba da zama da shege ba. Bayan da haƙurin zama da ke da muka yi, kina kashe aurenki, kina dawowa kina ja mana magana." Da Sauban ya ce, "Hajiya, ku yi haƙuri ku tafi please. A condition ɗin da yarinyar nan take ba a san abin da zai sake saka ta a cikin damuwa. Dubi yadda take kuka don Allah, ko kuna so zuciyarta ta samu matsala ne?" Buɗe bakin Umma sai cewa ta buga ma mana, ai kowa ma ya huta. Haba, yarinya kamar shedan. Wani irin zafi ne ya ratsa ƙirji na haka lokaci ɗaya. Kaina ya hau sarawa. In raina ya yi dubu kuwa ya ɓaci. Kallon Umma ne na ce, "Wai don Allah Umma, me na tare miki ne a duniyan nan? Me yasa da cikin 'ya'yanki ba wanda kika zaɓi ki wulaƙanta sai ni? Ko kin manta ba uwa bace kaɗai take da haƙƙi akan 'ya'ya, har 'ya'ya ma suna da haƙƙi akan uwa. Yau in na mutu baki nemi yafiyata ba, me zaki je ki ce wa Allah akan banzatar da ni da kika yi? Tun daga haihuwa ba tare da na san takamaiman laifina ba. Da kuwa ana kiran mutuwa, da zan neme ta duk inda take domin ta zo ta ɗauke ni. Na gaji da duniyar nan. Tun da aka haife ni ban taɓa ɗanɗanar daɗinta ba. Na gaji." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta fashe da shi. Da Sauban cikin tausaya yake kallonta, ya kuma kalli na a hankali ya ce, "Hajiya, za ku iya tafiya. A duk gwaje-gwajen da muka yi mata babu ciki sai hawan jini da zuciyarta da take barazanar fashewa." Umma da ya lura jikinta ya yi sanyi ya kalla, tabbas ita ce asalin mahaifiyar Nur. Ko da kamannin su da ya ɓaci, to amma me yasa take cikin masu kuntata mata? Fita suka yi, ya bi bayan su zuwa bakin gate. Ya ba securities ɗin umarnin ko sun dawo kada a bar su sake shigowa. Sannan ya koma ya juya ɗakin. Kuka take yi, cikin sanyin murya ya ce, "Saudat, ina mama?" Cikin muryar kuka ta ce zuwan siyasa ta je gida domin yin wanka da ɗauko wasu abubuwan. Girgiza kai kawai ya yi tare da haɗa wasu alluran yi mata. Ya ce, "Gyara ki kwanta da kyau, ki yi haƙuri. Komai na duniya mai wucewa ne. Ki kuma yarda da maganar Hausa da suke cewa bayan wuya sai daɗi. Insha Allahu komai akwai lokaci." Murmushin yaƙe ta mashi tana mai share hawayen fuskarta. Ba wai don ta aminta da maganar shi ba. Yana nan tsaye ya bacci ya awon gaba da ita. Fita yana juya maganganun mutanen nan, haka kawai ya zaɓi ya kira Malabo ya bashi labari. Kiran wayar shi ya sai da ta kusa tsikewa sannan ya ɗaga. Bayan sun gaisa ne yake tambaye shi, ya mara lafiyar ka kuwa? Sauban ya ce, "To jiki dai da sauƙi za a ce, sai dai zuwan wasu marasa imani. Mu da muke fata jinin ta sauka, amma sai ƙara hawaye." Da sauri Malabu ya miƙe sai yana nufa ƙofa ya ce, "Gani nan zuwa, sai mu tattauna magana." Sauban ya ce, "Malabo." Da sauri ya ce, "Dama ina a area asibitin, in baka so na shigo to shikenan." Baya son Sauban ya zargi wani abun duk da ya san zai iya zarga din, tunda shi ba mutum ba ne mai shiga shirgin jama'a, amma na yarinyar nan ya ɗaga mashi hankali. Kashe wayar yayi ya fice tare da asibitin yawa tsinke. Bayan ya zauna ne Sauban ya fara bashi labarin abin da ya faru gaba ɗaya. Ya kai minti 30 yana juya maganganun Sauban ya kasa cewa komai. Allah ya sa aka zo kiran Sauban emergency, wanda hakan ya bashi damar miƙewa ya fara safa da Marwa. Aure aure ciki shine abubuwan da suke yawo a cikin kwakwalwarsa wanda suka yi matuƙar ɗaure mishi kai. Yana tunanin yanzu ita a rayuwarta gaba ɗaya bata samu kulawar uwa ba.
Kalli irin yadda uwa take kula da yaranta, kuma kayan takaici har da mahaifiyarta ake zargin tana da ciki. Naushin iska ya a fili ya ce, wannan wace irin rayuwa ce? Dan ma bai ji labarin ta ba gabaki ɗaya kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce dawo kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.